Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da labarin Soyayya Ta Sabon Salo na marubuciya Khadija S. Dogarai, wacce kuka fi sani da Lipton Girl. Soyayya Ta Sabon Salo, page 2, ci gaba. Farida kuwa bata farka ba sai da ta ji ana kiran sallah. Da sauri ta tashi domin kuwa bata wasa da sallah ko kaɗan. Fitowa ta yi jikinta har kyarma yake yi, ta yi sauri ta saka slippers ɗinta ta shiga toilet ɗinsu na gargajiya. Bai fi 5 minutes ba sai ga ta ta fito. Ganin mamarta ta yi kwance dai kamar yadda ta ganta lokacin da ta dawo. Ta yi tunanin ta tada ta, kuma dai ta ce bari kawai ta yi sallah, in ya so daga baya sai ta tada ta. Haka kuwa aka yi. Ta shiga ɗakinta ta shimfiɗa darduma ta tayar da sallah. Tana idar da sallah ta jawo carbinta tana salati. A haka dai har ta gama addu'anta ta ɗauke dardumar ta ajiye ta a mazauninta. Ta fito. Fitowa ta yi tana yi wa mamar tata magana. Mama, ki tashi haka nan ki sallah. Ke da kike waje ma baki ji kiran sallan ba? Gashi ni da a cikin ɗaki nake, kiran sallan ne ya tada ni. Jin shiru bata amsa ba ya sa ta ƙarasa kusa da ita cikin jin tsoro ta ce, mama. Shiru bata amsa ba. Taɓa ta ta yi inda ta ji jikinta ya yi sanyi kamar ruwan sanyi. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da ni? Da ƙarfi take girgiza ta, amma ko alama bata motsa ba. Daman da hijab a jikinta ta yi saurin faɗawa gidan da ke kallon nasu, domin kuwa ko sallama ba ta yi ba. Ke kuwa Farida, lafiya kika faɗo man a cikin gida haka dukkin wani hargitse? Farida kuwa nishinta har ɗaukewa yake, da kyar ta iya magana tana nuna mata hanyar waje. Tana mata hanyar wajen mama. Ajiye wanke-wanken da take yi ta yi. Me ya samu mamar taki? Na yi ta tada ta, bata tashi ba, don Allah ki taimaka min. Ina zuwa. Ta shiga cikin ɗakinta, daman mijinta yana ciki yanzu ya fito daga wanka. Nan ta gaya masa abin da ya faru, kasancewa yana da mota irin tasu ta talakawa, ya umarce ta da su yi sauri su fito da ita daga gidan. Shi kuma zai saka kaya sai a kai ta asibiti. Ba musu kuwa ta saka hijab ɗinta suka nufi gidan. Ko da suka shiga kuwa tana kwance, da ƙyar suka iya ɗauko ta. Ko da suka fito har mijin Mariya ya ja motar shi aka saka ta a ciki. A hanya kuwa Farida ba abin da take yi sai aikin kuka, domin kuwa mamarta ita ɗaya ce ta rage mata a duniya. Idan ta tafi ta barta, ya za ta yi cikin wannan duniyar da bata san kowa ba? Tana cikin wannan tunanin ne suka ƙarasa asibiti inda aka kai ta emergency. Nan aka fara tambayar kuɗi abinka da harkan asibiti, daman tana da file, aka ɗauko shi aka fara bata taimakon gaggawa, inda Farida sai kai kawo take yi, idanunta suna tsiyayar da hawaye. An yi sa'a kuwa an ceto ranta da kyar, domin kuwa likita ya shaida musu da sun ƙara ɓata lokaci da sai dai a ɗauki gawarta. Inda Farida ke jin haushin kanta.
Yanzu inda mamar tata ta rasu da ba za ta taɓa yafe ma kanta ba, domin kuwa inda tana dawowa ta tada ta da tuni an ba ta taimakon gaggawa. Amma dai duk da hakan ta gode ma Allah da ya ceto ran mahaifiyarta. A haka ta yi ma mijin Mariya da Mariya godiya sosai, domin kuwa sun zama gatanta a lokacin da take buƙatar su. A haka dai suka yi mata sallama suka wuce suka barta daga ita sai mahaifiyarta, inda ta riƙe mata hannu ta kwanta kan gado tana jiran farfaɗowanta. Wai ni kan Maryam, yaushe zaki yi aure ne? Ke kullum kina nan kan social media, ba kya tunanin yin aure? Gashi kusan duk ƙawayenku sun yi aure, gashi kusan duk ƙawayenmu sun yi aure, mu ne dai ba mu yi auren ba. Kalanta ta yi a nakase. Kin dai san ba kyau ba ne ya hana min aure ba ko? Eh. Eh kam, ba za a ce hakan ba, tunda komai kina da. Duk wani abu da ake buƙata kina da shi. Sai dai kash, ba mijin auren. Tare baki ta yi, kina nufin duk waɗanda ke zuwa gurina? Kina nufin duk wanda suke zuwa gurina? Wallahi san ba su yi mini ba ne. Daga wanda zai zo bakin shi na wari, sai warin hammata kuma. Ni gaskiya ba zan iya da wannan wahalar ba. Ni fa na fi son in ga namiji wanda ya kai namiji, ya saka kayan alfarma, yana baza ƙamshi ta ko'ina, ko ya wuce ya riƙa jin ƙamshinsa. Amma ya za a yi ya zauna ina zance, ya za a yi in zauna ina zance da masu wari? Dariya ta yi sosai. To kina zaune irin wannan mijin da kika lissafo zai zo ya same ki ne? Daga mata kai ta yi alamar eh. Duba kiga, ta nuna mata wani bidiyo ɗin da dina ce aka yi. Ango ya riƙe kugun amarya suna rawa, ga decoration ya kai decoration. Dogon numfashi ta ja, wallahi irin wannan maza nake so. A yi maka bikin arziki wanda duk ka kalla sai ka ji sanyi a ranka. Ke ni fa na fi son irin su. Na fi son irin su. Abin har ɗaure min kai yake yi. Wai ina masu kuɗin nan ke haɗuwa ne? Su san ba sa neman talaka sai dai masu kuɗi irin su. Domin kuwa ya nuna cewa shi ma yana da kuɗin. To in banda abinki, ta ina kuwa za su haɗu idan ba a jirgi ba? Ai sau tari a can suke haɗuwa. Turo baki ta yi. Ni ina na taɓa shiga jirgi? Ko motar arziki ban taɓa shiga ba, bare jirgi. To ai tashi tsaye zaki in dai kina son ki auri mai kuɗi, ba wai zaman jiran shi zaki ba. Gyara zamanta ta yi. Ta ya zan samu mai kuɗi? Wallahi kowace hanya ce zan bi in dai zan samu bayan buƙata. In dai zan samu biyan buƙata. Dariya ta ta ɗan matso ki ji. Bayan sun gama cin abinci, Hafsat ta je ɗakinta, shi kuma ya nufi ɗakin Asma'u inda ya bar ta nan ya ganta tana aikin latsa wayarta. Guri ya samu ya zauna. Kin kyauta, ba kin ce za ki fito ba? La, ka yi haƙuri, wallahi ba wai na ƙi fitowa ba ne. Mami ce ta kira ni shine na tsaya waya da ita. Ya san duk ƙarya take yi masa, ba wani momi. Yaushe ma momi za ta kira ta bayan suna jimawa ba su yi waya ba? Kina ji na ko? Ki ajiye wayar nan, ki tsaya ki saurare ni da kyau. Kamar dai ba za ta ajiye ba kuma sai ta ajiye. To ina sauraron ka. Me yake son ki mai da kanki ne?
Baki me yake so ki mai da kanki? San baki ba mu kulawa daga ni har diyar taki. Yau ma ta zo min da wani zance wai ko ba ke bace mahaifiyarta ba. Zaro ido ta yi, in ji Hafsat ɗin? Ai ko zan yi maganinta. Wallahi ki fita ido na Shamsiya. Idan kika taɓa yarinyar nan, ni da ke cikin gidan nan, na dai gaya miki. Baki ba mu kulawa, san ba kya gyaran gidan. Uwa uba bare jikinki, me yake son mai da kanki? Haba Mahmud, wannan wani irin cin fuska ne da zaka kalle tsabagen idanuna ka furta min wannan magana. Yanzu duk ƙoƙarin nan da nake yi ina gyarawa baka gani? Katse ta yayi, ba wani abu da kike gyarawa, ba zan ɓoye miki ba, amma wallahi sai na ƙara aure in dai baki canza halinki ba. Kuma ki sani ba wai dan daɗin aure zan ƙara aure ba, a'a, sai dan in samu mace da za ta bani kulawa kuma ta gyara min gidana, ta kula da ɗiyarki wadda kika kasa kula da ita. Bai jira amsar ta ba ya fita daga ɗakin yana mai jin takaicin kansa da ya auro ma kanshi tashin hankali. Shi san bai san hakan take ba sai da suka yi aure, domin kuwa kafin su yi aure tana yawan ce masa yanzu ta gama shara ko gyaran gida, ashe duk ƙarya take yi masa. A cikin tunanin ƙara aure ya bar gidan. Ita kuwa ko da ya fito ko a jikinta ta ci gaba da aikin danna wayarta. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen a page 2 a wannan labari na soyayya ta sabon salo na marubuciya Khadija S. Dogarai, wacce kuka fi sani da Lipton Girl. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Atwa TV da ke kan YouTube, ko kuma danna mana subscribe idan farkon zuwan ku kenan. Idan kuma kun kasance a tare da mu, ku taya mu share, ma'ana ku taya mu yaɗa, kuma yi mana like da comment, shine abin da muke buƙata daga gare ku. Ta ku har kullum mai muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al'amin. Sannan ku sani fa farin cikin ku shine burin mu tashan Atwa TV. Dukan wasu nau'ika na labaran novel za ku same su akan wannan tasha tamu. Fatan mu ku binciko mu, ku lalubo mu a wannan platform na YouTube da sunan mu kamar da yadda kuka sani, Atwa TV, farin cikin al'umma.